Wace ce? Na'am? Ko ne kuskure? Aya 55, suratu Taha. Wace aya ce? Yawwa. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Idan kuka samu wannan ayar, to kuma ku je a gurguje saboda lokaci, ku nemo aya ta 17, wacce ce? Ku kawo ayar. Na'am? Yawwa. Wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum. Ya ba fili gwari gwari? To kun san abin da ya faru? Shekaran jiya da muka je binne wani yaro, sa shi a kabari kusa da mu. Zai bayani. Na ce, to jama'a kun ga, na ce Allah ya ambaci minha guda biyu. Minha, minha, amma sai kawo fiha a tsakiyarsa. Wace aya nake nufi? Wannan wadda kuka karanto. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan. Madalla, to ina zuwa. Nace to Allah ya ce daga cikinta muka halitto ku. Ita me? Cikinta muke mayar da ku. La ilaha illallah. Ko yau ma an mayar da wasu yau. Ai ba sai kin sani ba. Anguwa ukun nan kuma ba sai kin sani ba. Yanda aka mayar da su, aka mayar da wasu ƙasa, wasu kuma sun zo yau. Haka rayuwar. Da can muna nan? To ga mu, mu miƙa ma ƙasa. Kuma sai Allah ya ce wa minha, mu masu imani kenan. Allah ya ƙawar imanin mu. Shi yasa na ce Ƙur'ani ka lura da me yake cewa. Wa fil ardi ayatun lil muqinina wa fi anfusikum afala tubsirun. Ji Ƙur'ani. Allah ce a cikin ƙasa akwai ayoyi da yawa. Kai a karan kan kuma akwai aya. Shin ba ka lura ne? Yaro ya taso fulilliki, can ya girma, can har kuma neme shi a rasa. Ai aya ce. Fatar jikinka na ma ƙaiƙayi sai baka farce da ka sosa sai ka ji daɗi har da lumshe ido ko? Aya ce. Ki ci abinci ki ji kin ƙoshi, masha Allah, aya ce. Maƙogoro ya bushe katakau da kin kora ruwa sai ki ce masha Allah, aya ce. To suna da yawa ayoyin. Bishiya za ka shuka, ka ba ta ruwa, ta girma sai ga an girbe ta. Ya Allah. To shi ne ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha a cikin suratu Muhammad. Mai baka kallon Qur'ani ne? To shi ne nace da mutane yanzu gashi wannan yaro kun ga abin lura ne. Muna son shi, ma mu miƙa shi. Mijinki kina son shi, amma haka in ya rasu haka zaki kalli gawan ki ban kwana da shi. Allahu akbar. Haka kai ma matarka kana son ta. To ana son mu lura da wannan. Mu lura. To wannan aya da muka ji a cikin suratu Taha. Amma kafin haka a cikin aya ta 53 a dai Taha ɗin ya ce me? Allazi ja'ala lakum al-arda mahdan. Allah shine wanda ya sanya muku al-arda mahdan, ƙasa a matsayin shimfiɗa. Wa salaka lakum fiha subulan. Wa anzala minas ma'an fa akhraja nabatan min nabatin shatta. Kulu war'au an'amakum inna fi dhalika la'ayatan li ulil nuha. Daga nan sai ce mina khalaqnakum. Allah shi ya sanya muku ƙasa a matsayin shimfiɗa. Daga nan sai ki tafi ko'ina a duniya a ban ƙasa ɗin nan. Allah ne shimfiɗa ƙasar. Ƙasa ba ta taɓa cewa kuma wallahi na gaji ana tattaka ni da yawa. To kin ga wannan ayar saƙo ne, na ce to gashi nan mun taso mun kaushi Mun saka shi, kowa zai tafi ya bar shi. To kin ga wannan abin lura ne. Kuma duk wanda ya je kabari, abu uku ne ke raka shi. Ku ji da kyau. Danginka za su raka ka, za su raka ki. Da an ɗaga ki sama aka ce ga wance ta tafi, Allahu akbar, shikenan, an yi bankwana da ke kenan, an rufe chapter ki. To dangi za su raka ka, dukiya za ta raka ka, dan za ka yi ka a mota a kaza kaza, ai dukiya ce ko? Sannan aikinka zai raka ka. Yawwa, dangi za su dawo, dukiya za ta dawo, aiki zai dawo, zai bi ka har rami. To wannan shine abun tsoron. Me muka je rami da shi? Kuma ku ji da kyau, malamanmu suka ce idan mutum ya mutu, ku sa kunni, a daina surutu, a daina surutu, a daina surutu, a takaita magana bayan Allah. Idan mutum ya shiga rami, kika shiga, na shiga, suka shiga, muka shiga, abu guda biyu ke faruwa. Iyalinka suna cewa me ya bari don mu ci gado. Matanka, 'ya'yanka, eh ya bar mota, eh ya bar gida, ko abin da ya dame ku kenan, me ya bari, me ya bari, me ya bari. Ya Allah. Amma su mala'iku suna cewa me ya kawo na kirki. Ka dubi tambaya biyu: me ya bari, me ya kawo, me kika bari, me kika kawo. To yanzu tambayar ita ce, ke me kika shirya da zaki kai? Zaki kai gwal kabari? Gwal? Tukwanen girki kabari? An wuce wannan gabar. To mu lura da ƙur'ani. Abin da ka kawo na kirki shine wanda zai cece ka. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. Saboda ka dangi za su dawo, har ma zanin da matakka ta bayar aka rufe su, a zare zanin, an da miki da zaninki. Allahu akbar. A dawo mata a ce ga zanin da aka lulluɓe shi, sai ta kalli zanin. Wata yarinya sabon aure, mijin ya rasu, saboda bugun mutuwar sai ta ce dan Allah ne ku bar min shi. Kamar ya bar miki shi, a bar mata gawar. Shi ai an wuce wannan gabar, ai an wuce hajiya, ai an wuce wannan gabar, ba za a bar miki shi ba. A tafi da shi ɗakin turɓa shi ne ma gata gare shi. Ko kuwa? To da haka sai ku kalli wannan aya, na ce ku kalli abin da Allah ya faɗa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ciki za mu fito da ku wataran. To sai ku je zuwa ga kuma aya ta gaba, aya 17 a cikin suratu Nuh. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Allah shine wanda ambatakum, ku duba, ya tsirar da ku daga ƙasa nabatan kamar shuka. Nan an daidaita mu da tsirrai ne, da ke da masara, da ke da gero, da acca, da iburo, da maiwa, da dankali, da makani, duk mahalicin ku ɗaya ne. Yanda suka tsiro daga ƙasa haka ke ma aka tsirar da ke. Allah ne ya shuka su a ƙasa aka shuka su. Mu ko an shuka mu ne a mahaifa na iyayenmu mata. Sai aka daidaita mu da abin da suke kira the vegetable kingdom, wato almamlakan nabatiya, da mu da shuka ne. Sai ce wallahu ambatakum min al-ardi nabata thumma me yu'idukum fiha, sannan ya mayar da ku cikinta. Ku dubi Qur'ani, nan ya ce yu'idukum, yu, can kuma ya ce me nu, ko ba ke ce ba? Mina khalaqnakum wa fiha nu, a cikin suratu me yasa nu, amma a nan sai ce me yu. Me bambancin? Eh, sai idan kana lura da Qur'ani za ka gane sirri. To kuma ba za ki Qur'ani ba za ki iya gane shi ba sai kin koyi larabci. Allah kuwa yana daga cikin haƙƙin Ƙur'ani akan duk mai imani ya koyi Arabiya. Ɗan ka fahimci littafin Allah. In an zo an matsa muku kuna ta turanci turanci, ok, larabci ba. Kina son ran ƙiyama Allah ce Ubangiji wance bata damu da koyon harshen da ka saukar da ni da shi.
Tana ma ta fahimce ni. Kina son a ce miki haka? To kuna larabcin? Kuna koyo? A gidanku kuna ma 'ya'yanku larabci? Yanzu misali mata ta ce da miji, mai gida, mu sa ma 'ya'yanmu ƙa'ida. A sati muna da kwana 7. To duk Talata kada wani yaro ya mana Hausa a gidan nan. Kada ya mana Turanci. Ina ba ku misali. Talata, Laraba, Alhamis, larabci kawai za a yi ziryan a gidanku. Sannan ranar Asabar, Lahadi da Litinin a dinga Turanci, tunda ta ya zama alaƙaƙai Turancin a yi ta yi. Saura wace rana? Saura Juma'a ko? To a yi ta Hausa. Domin wannan Hausa, domin za ka iya ta tunda mu Hausawa ne. Wai na ba ku misali formula ne, za ku iya bin wannan tsarin? Yawa. Ta ce ai mijin ma bai iya larabcin ba. To ita matar fa? Matar ta iya? Ya zama huhun ma'ahu kenan. To kaga ashe ƙalubale ne. Kuma gaskiyarta marashin abu mai zai ba da shi. Ina dama ina magana kan waɗanda dama sun yi karatu ne. Ku ce da 'ya'yanku da safe ku zo ku gaida ni da larabci. Ke ma ki gaida mijinki da Arabiya. 'Ya'yanki ki ce da su ta'al. Me ma'anan ta'al? Ok. Ijlis. Iqra. Kul. Kul. Kul ba ƙul ba kul. Ci. Ƙul. To kun ga larabci ko? Ka ce sai ka ce ƙu. Ka ci sai ka ce ku. Ba bambanci? Ishrab. Nam. Nami. Adalla. Kuli. Mace ko? Ishrabi. Iqra. Iqra'i. Taharrak. Taharrak. Ka motsa. Taharraki. Wannan na baku misali ne, ƙur'ani kararin kyama ce Ubangiji bata koyi harshen da ka saukar da ni ba. Ma Turanci ita ce, Faransanci, kaza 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 kaza. Ni ba na ce laifin dan kayi Turanci, to amma idan amarya bata hau doki ba a ɗora mata kaya? Yawa an zalunce ta ai. Arabiya ita ce amarya mu a nan. Kuna fahimta ta? Lecture tana da sunan tadabburul Qur'an. Lura da Qur'ani, mai Qur'ani yake cewa. To kin ga sai ki ɗauko wancan aya mai 55 cikin Taha, ki haɗa da wannan mai lamba 17. Wallahu ambatakum min al-ard nabata thumma yu'idukum fiha, yu'idukum can kuma ya ce me? Nu'idukum. To ina zuwa. Nu'idukum sai mu mai da ku ƙasa. Nu'idukum. Amma can sai ce yu'idukum, shi zai mayar da ku. To menene bambancin? Sai kina lura da Qur'ani. Nu'idukum jam'i ne. Mu Allah shi da wa suke aiki? Na'am, shi kadai. To me yasa ce nu sai mu? Can ya ce yu shi kadai zai, dan ya ce nu Allah shi kadai ne. Me yasa ya ce nu? Madalla, kun ga lura da Qur'ani kenan. Me Allah yake cewa? Nu'idukum wannan ana kiran shi jam'i na girmamawa. Amma Allah ɗaya ne. Yu'idukum shi kaɗai yake yi. Tamma me yasa yake cewa mu ne? Ko masu mulki sukan ce ai mu ne muka yi kaza. Ba suna faɗa ba? Mun ce ai kaza. Kuma gashi shi kaɗai ne. Wannan ana kiran shi lamiri na jama'a. To sai Allah ta'ala ya ce thumma yu'idukum fiha, sannan Allah zai mayar da ku fiha cikinta. Ita me? Ita me? Dan Allah mu tambayi kanmu, tun daga lokacin da aka fara mutuwa zuwa yau, nawa ne adadin mutanen da ƙasa ta haɗe zuwa yau? Waye san wannan? Sai Allah shi kaɗai. Duk wani wanda ya ce da kai ya yi bincike ya gano, ya faɗa ne kawai.
Wallahi ƙarya ne, zuƙi ta malle ne kai tsaye. Amma Allah ya sani, yau aka sa gawa a rami yana cikin rekod na Allah. La ilaha illallah. Ilmuha inda rabbi fi kitabil la yadullu rabbi wala yansa. Lura da Qur'ani. Kuma ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Suratu Ali Imran kenan, aya 185. Kowace rai za ta mutuwa. To tambayar ita ce, kowace rai ya ce mutane kawai yake nufi? Mutane? Yanzu lokacin da kuka zo wannan karatun, wasu ku kila a ƙasa suka zo ko abun hawa, kuka san ƙwarin da kuka kashe? Ba ku sani ba. Ba ku sani ba. Su ma ba halitta ba ne? Su ma nafs ne ai. Idan kina tafiya kika taka cin naka ya mutu, kin yi zunubi? Cinnaka fa kika taka, kuma inda ya san zaki taka shi zai gudu, amma kuma kin taka shi ya mutu, kin yi zunubi? To shi kenan. Kyankyaso sai kika buge shi ya mutu, shi ma nafs ne, amma kin kashe shi, kin yi zunubi? Maciji, Allah ya kiyaye, ya taso sai kika sa muciya kika raɗe shi ya mutu, nafs ne, kin yi laifi? Ok, nan kaga a ɗinku tafi kauri sama da kyankyaso. Me dalili? Saboda shi maciji ai mugu ne, dole a kashe shi. Nasan sai da cewa dabbobi guda huɗu a kashe su koda kana cikin haramin aikin haji. In kana cikin aikin haji ba a yadda ka kashe dabba ba, amma banda guda huɗu. Mahaukacin kare ana kashe shi, da shaho mai da ɗan wani ko hankaka mai ɗan naka ko da maciji da kunama, kaga duk nafsu ne ko? Allah ce kullu nafsin dha'iqatul maut. To mu lura mana, kuma ita mutuwa nan in ta zo ba ruwanta da shekarunka, yaro kake ko tsoho, ba ruwanta da jinsinka, mace ce ke namiji, ba ruwanta da sarautarka kowaye kai, malam kake ko almajiri, malama kike almajira. Ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Suratul Anbiya kenan, aya mai lamba 35. Ya kuma sake cewa kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turja'un. Suratul Ankabut kenan, aya 57. Wurare uku Allah ya faɗi wannan. To shine na ce ku kalli waccan aya ta yani Taha da kuma wannan. Sai ce wallahu ambatakum minal ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja wallahu ja'ala lakum al-arda bisata litasluku minha subulan fi. Allahu akbar. Allah shine ya sanya muku ƙasa shimfiɗaɗɗiya, litasluku, don ku ringa kukkutsawa cikin ƙasa ɗin, subulan hanyoyi, fijaja mabambanta. Daga nan inda za ki iya tafiya Madina ƙasa, wallahi za ki iya tafiya saboda subulan fijaja. Daga nan in za a je wai bangon duniya, ma akwai bangon duniya, za ki iya. Akwai wanda kwanakin baya suke yin wai Hajj by road, suna zuwa aikin hajji da mota ne. An yi ada in za su tafi hajji, to tun ana kamar saura wata ɗaya suke hawa mota. Sun yi a nan Kano, sun yi, sai su hau mota su bi kila Maiduguri, su bulla misali kamar Chadi ko Cameroon, su bulla Sudan. Ya Allah, a ƙasa, saboda Allah ya sanya mu ƙasa fijaja, cap sai gansu a Makka. Mafa an ci kwakwa. Wallahi malam, wasu wallahi a jeji suke mutuwa. Allah kuwa. Wasu sun tsaya shan ruwa sai ga zaki ya kawo musu hari, su tashi daga aiki.
Akwai wanda aka zo an ga motar shi ne tana dire, ashe dabba ta kashe shi. Allahu akbar. To amma dai innamal a'malu, niyya ibada ce. To magana ta karku ce akan lura da Qur'ani, mai Qur'ani yake cewa, musamman kan maganar mutuwa. Mutuwa rigar mu ce, kowa zai tafi. Wanda ya tafi ba wai yayi sauri ba ne. Mu da muke nan ba wai mun makara ba ne. Matsala ce ta lokaci kawai. Kun gane ko? Saboda haka mai hankali yana ƙoƙari ya gyara kabari kafin ya shiga. Haka na gaya musu. Gyara makwancinki, ba kina gyara gadonki ba? Gyara ɗaki da shirayi ki komai. Ok, gyara makwancin gaskiya mana. Wannan shi ma na gaskiya ne, amma ga na dahir can. Akwai wanda ya fi shekara miliyan 3 a ƙasa a kwance. Miliyan 3. Kai kana magana mai, ana magana millions ko? To ya za a yi a duniya fa dukka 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 a duniya ka shekara 200 ko? Akwai? A unguwa uku in akwai ɗan shekara 200 da Allah ku gaya min, zan jan gashe shi. Akwai? Cikin kuna in akwai ɗan shekara 100 a nan ta tashi, muna so mu ganta. To ya za ka zo ka ɓata shekaru aru-aru a kabari baka san lokacin fitowarka ba? Saboda shekaru 30, 20, 40, 50 a duniya, 60, 70, in ka yi wuta ka kai 100 a zamanin yau. Ko ba ku fahimci saƙon ba ne? Saboda lura da ƙur'ani saƙon shi. In ka wuce 40, 50 sai baka zama kaya kuma. Allah, akwai lokacin da tafiya in tafiya sai dai a ɗauke ka ana shanya ka kamar masara. To me amfanin sa ko misali? Wa man nu'ammir nunakkisu fil khalq afala yaqilun. Cikin suratu Yasin, duk wanda muka bashi tsawon rai za mu ci gaba da tauye shi. Haka rayuwar take ai. Yanda girki ke tasowa a farko yana ganiyarsa, girki ke daɗin ci, in ya kwana fa, in ya kwana biyu fa, to haka mutum yake ai. Ki lura mana, ko waya kika saya sabuwa, a lokacin kike kauɗe da bireɗe na yi waya na yi waya, ki ba ta shekara 2 ta zama local, localized. To haka rayuwa take. Ki gina gidan da ya fi kowanne kyau a unguwa ku a zauna, masha Allah, oh, ba shi shekara 3 ya zama local. Ki lura da Ƙur'ani fa, ita ma duniyar ta zama low, ta zama tsohuwa, ta zama cus, in ji masu magana. Duniya ta kusa tashi, wallahi al'azim, domin alamomin tashinta ga sunan da yawa sun bayyana. Farko dai an ce 'ya'yan zina za su yawa. Kai, a'udhu billah, ba da aure aka haife su ba. Za a mai da haram ana alfahari da haram. Ba akwai ba? Za a samu zabiyoyi da yawa, gwanayen waƙa, alamar tashin kiyama. Ga sunan da yawa, ka ji su a rediyo, har magi suna mata waƙa, suna mishi waƙa misali. Magi. Hanyoyin sabo za su yi yawa a television, a social media platforms, a Instagram, a Viber, a House Party, a HPP, a Google Plus. Ga sunan sun fi 100 a yanzu nan. Facebook kawai tana da masu binta sama da biliyan 3. Facebook ninki ba ninkin 'yan Nigeria, wanda asalin Facebook a jihar Massachusetts wani yaro mai suna Zuckerberg ya ƙirƙiro abin, ya gambashe yanzu da misali. A ga sunan irin su WhatsApp, wata in ta sa waya ta dinga danne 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 danne, tana kuma danne ladan lahirarta. Ina ma kuna danna alkhairi, Qur'ani, wa'azi, faɗaka. Wanda ba hoton banza ne fa a ciki. Astaghfirullah, astaghfirullah. To saboda haka duniyan nan tana da gaba uku ne: farko, tsakiya, ƙarshe. Ko ke kalli rayuwarki yanzu, kaddara a ci yarinya yar shekara 40 ne ba ta yi aure ba, budurwa, yawa zai kula ta? 40 me yake jira? Ina ba ku misali ne kawai.
Eh, well, a 40 wani zai aurenta misali. Yarinya ce wata ran a Saudiya nake karanta labarin ta, take cewa ta rera waƙa tana kuka. Ta ce laqad kuntu arju an yuqala tabibatu laqad qil madha nan maqaliha. Ta ce burina a ce da ni likita likita, to an ce kuma sai me? Ta ce abin da ya faru da ni, ina shekara matashiya yar sha ba ma kai 20 ba, kowa ya zo sai ubana ya ce a'a sai kin gama digiri, aka kore min manema. Ta yanzu gashi har na zama likita ɗin, amma na haura 40 yanzu. Ta ce duk wanda ya zo aka ce 40, a wallahi na yafe. Kun san dalili? Sai suka ce ai tana gab da kai shekarun da ba za ta haihu ba. Malaman biology sun ce akwai abin da suke kira menopause period. Menopause period shine gabar da mace in ta kai ta daina haihuwa. Amma ba abin da Allah bai iya ba. Domin ka ga matar Annabi Zakariya ta wuce shekara 98. To ai wannan special arrangement ne ai daga Ubangiji. Wa aslahna lahu zawja, muka yi masa kanikancin matar shi. To kewa zai miki kanikancin? Yarinyan nan ta ce wallahi haka zan sa kaya na likita in je asibiti, sun tadda mata da yawa sun yi layi wai suna jira na, kowace da ɗanta. Ta ce wai yau Allah, da rayuwa ana maida ta baya, da an maida nima ko na samu ne auren na samu ɗa. Ta ce an riga an wuce wurin. Shine ta rubuta a waƙa take cewa laqad kuntu arju an yuqala tabibatun faqad qila madha nalani min maqaliha. Burina a ce likita, to an ce, to kuma sai me? Idan yara na kuka a ɗan kauce a je a biya musu buƙata, Allah ya musu albarka. Eh, ku yi a hankali, ai wurin ne ya cika ko? Kun fahimce ni? Kuna fahimta ta? To kafin na ci gaba sai na tambaye ku, ni ƙa'ida ta kenan. Idan dai kun riƙe karatun zan yi tambaya. Mecece matashiyar karatunmu? Tadabburul bisa la'akari da aya ta nawa, sura ta nawa? Suratu, sura mai lamba nawa? Aya mai lamba nawa? Ku kawo ayar. Allah ya muku albarka. Kaga kenan ya nuna kuna riƙe karatu. Ba masu zuwa yi karatu a tashi biki riƙe ba. Sai muka haɗa ta da ayoyi nawa? Aya ta nawa? 17 a sura ta nawa? Suratu Nuh. Mai ta ce? Ambatakum min al-ardi. Da Allah ya ce ambatakum kenan an daidaita mu da me? Da shuka. Da shuka, the vegetable kingdom, al-mamlakatun nabatiyya. Ko ba haka ba? To shikenan sai ce me? Thumma nu'idukum ko yu'idukum. To menene bambanci? Ta cikin ɗaha mai ta ce? Shine lura da Ƙur'ani. Me bambancin? Nu'idukum jam'i, yu'idukum guda ɗaya. To da ya ce nu'idukum, wata malama ta ba mu ansa ta ce girmamawa ne. Ko bu gane ba ne? Wa yukhrijukum, sai Allah kuma ya sanya muku ƙasa mai shimfiɗaɗɗiya. Har na ba da misali. To shine nake cewa da ku rayuwar nan ka lura akwai farko, akwai tsakiya, akwai. Lokacin da kike farko maza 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 ki ci amfanin farkon. Kina yarinya matashiya a hayan samu Qur'ani mana. Allah maza maza Qur'ani. At the age of 14, 15, 16, 17 me yake yi? Sai kin gambashe kin kai 40 tuku. Waccan yarinya sai ta kuka. Ta ce an tafi an banni. Waɗannan mataye Turawa, Yahudawa, shaidanu, akwai wata ana kiranta Greta Garbo. Greta Garbo yar fim ce a Hollywood da ke America, da kuke cewa wani Kannywood ko Bollywood ko Nollywood. Waɗannan wuda-wudai na sharri ne. Greta Garbo take cewa, ku ji abin, ta mutu tun 1979 na tsammani.
A 79 shekarunta kusan 70 ne ma. 79 zuwa shekara 40 da wani. Kun san me ya faru? Sai take cewa lokacin ina ganiya ta yar fim ce ni, da na fito za ga kyamara ana Greta Greta, tana wani ji da kanta. Ta ce da haka nake aure, yanzu na tsufa ba kyamarorin, kowa tafiya banni. Kafira ce fa. An tafi an banni, yanzu ban yi auren ba, ina ma ina da 'ya'ya su tausaya min. Kun san me ta yi? Sai ta samo kare. Yi haushi, sai ta ce to nan gode haushin kare, tunda su sun ɗauki kare wani abin arziki ne, mu ku ba mu aje kare a gida, ko ba haka ba ne, in ba larura ba. To shine take cewa ina gargaɗin kowace yarinya ba Amerika kar ta yi ƙarƙona. Abin mamaki, kar ta yi ƙarƙona, na ki aure gashi ina cizon yatsa, kuma ai an makara. Ina maganar layan ɓata an riga guntula kai, ai babu ai. Kenan ashe ina son kula da Ƙur'ani. Ko waɗannan yara 'yan mata, Allah ya ba ku mazaje na kirki tun da wuri, kuma ku nisanci ruwan ido da ƙwalama da kwaɗayi wallahi. Kuma ku hadda zaurawa, Allah ya ba ku na kirki. Kuma iyaye ku daina kwaɗayi, sai mai kaza, sai mai kaza. Da wani aito ai lefen, ai ba kawo karen miski ba, ai ba a kawo kaza kaza. Me karen miski har da ma kare ciki? La ilaha illallah. Ni ban ce kar a yi laifi ba, amma ni ba na ƙarfafa gwiwa sai yi laifi, tunda wadda ka aura ai ba za ka bata ba ta da kaya ba. Mace na buƙatar mi'ara guda huɗu: maskan, mat'am, malbas, mabit. Dole sai ka bata maskan, matsugunni, malbas, tufa, mat'am, abinci, mabit, ku kasance a shimfiɗa ɗaya, shine mabit. Za ka yi aure ka bar irin mutane ne a rumfa a babuka? La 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 la. To ashe inda haka ne kuwa, me dalilin wani magana sai an yi laifi? Ku lura da rayuwa, lura da rayuwa. To abin ya kai har ma wai ana ba da hayan kayan laifi yau. Na yi mamaki wallahi malam, wai sai a zo a ce do Allah ku tsaya ku ji da Allah, ku ba mu hayan kayan lefen, a je a nuna a ce nata ne. Yanzu ke kin yadda a yi ƙarya a danganta ke da ƙarya? Allah baya sa albarka ciki. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Suratu Tauba aya 109. Ko manzo Allah ya gargaɗi game da ƙarya, ya ce wa iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujuri wa innal fujura yahdi ila an nari wa la yazalu rajul yakdhib wa yataharra al kadhiba hatta yuktab inda Allah kadhaba. Ai ɗinku da ƙarya. To ba ma wai hayan kayan lefe ba fa. Idan aka yi hayan lefe aka ce ta ai nata ne, farko ƙarya ko kai, na biyu kun yi munafinci, na uku kun wulaƙanta yarku, da an kare kuma sai ce a dawo da kayan. Wannan ba wulakanci ba ne? To wai me zafi shi ko ba wuta ba? To ba ma wannan ba fa, har ma wai ana hayan iyaye. Ni abin sai nake ji kamar a rami. Kun san me ke faruwa? Ai a je a samu wani mutum wai mai dan maiko maiko, a ce ka je ka ce kai ne ubanta. Shi wanda ya haife ta ba shi da abin hannu. Mun kai ga wannan lalacewar. Wanda ya haife ni in da tsumma yake yawo, huwa abi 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 wa ummi ummi, kuma ina alfahari da su. Amma shedan ne ya ruɗe mu. Abun hannu, abun duniya, kwaɗayi, ƙwalama. Shin ba kwalwar duniyan nan? Me kwanakin nan? Inda kwaɗayi da wulakanci, ko a zo neman auren a yi ƙarya, a yi aron kaza, a yi aron kaza, sai an je a ga dahir, daga nan a fara wallahi tallahi. Sai ga ana aure, aure na yawan mutuwa, ana yawan turo yara 'yan mata gida bayan an yi aure da wata 3 a dawo da su, su cika gida zama zaura yara ƙanana. Saboda mun saki hanya ne, mun sa kwaɗayi.
Kano aiwa inda Allah na tuba, inda ana lodin zaurawa sai an yi. Kuma lokacin son zuciya ne. Inda muna lura da Ƙur'ani da karantarwar Ƙur'ani, da mun zauna lafiya. To ai ba lura da Ƙur'ani kaɗai ba, lura da karantarwar annabin da Allah ya ba shi Ƙur'ani. Shine wa? To a cikin hadithin Al-Hakim cikin Mustadrak, hadisin Ibn Abbas, Annabi sallallahu yana cewa wato igtanim khamsan qabla khamsin, maza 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 ka ci amfanin abu biyar kafin biyar. Kun san me fara cewa? Ya ce shababaka qabla haramik, ƙuruciya kafin tsufa. Saboda ya ku 'yan mata, a wannan lokaci na ƙuruciya ku ci amfanin lokacin. Ya ku mazaje, da ƙuruciya ku yi abin kirki kafin tsufa. Akwai lokacin da shekaru zai dangwarar da kai, ana yi ba za ka iya ba. This is your opportunity a wannan lokacin. Kamar me? Yi abin kirki. In sana ce ka iya, makaranta je ka kare, yi university, ka je ka sama da ka. Mu samu 'yan mata da yawa suna karanta aikin medicine, su karanta midwifery, su karanta nursing, su karanta duk wani college college zai su karanta oncology, embryology, nephrology, duk wani logy logy. Ke ma kina da qur'anology ɗinki misali. Ba dai ilimi ba ne? Ku fara tun yanzu. In sana'a ce, shine ce ku ci amfanin ƙuruciya kafin tsufa. Ɗaya kenan. Na biyu ya ce sihhataka qabla marad ko saqmi. Maza maza ku ci amfanin lafiya kafin ciwo. Allahu akbar. Wata ran da lafiya, wata ran kuma babu. To lokacin da kike da lafiya, yawaita nafilfili, nafila nafila, yawaita sallah kafin a sallace ki. Ƙwarai, mai hankali yana yawaita sallah, wata ran za a shimfiɗa shi a sallace shi. La ilaha illallah. Gyara kabari kafin ki shiga, yawaita sallah kafin a sallace ki. Yi ƙoƙari ki sulhu da Allah kafin ki haɗu da shi. Yi ƙoƙari kar ki mutu da bashin wani akan ki. Ai wallah. Saboda haka abu biyar kafin biyar: ƙuruciya kafin lafiya, kafin wadata, kafin madalla. Haka annabi ce. Yanzu misali kina da hali, ki ci amfanin wadata mana. Misali, nawa ne cikin ku suke kawo koko da ƙosai masallaci a unguwarsu? Ki iya. Ubangiji ne alkawari zan kawo fiye wata har Ramadan ya ƙare. Tsakaninki da Allah ne za ki sha mamakin buɗe daga Ubangiji. Lura da rayuwa, lura, lura, lura. Kin gani? Wata da ce ni kawai ƙosai zan kawo, abinda zan iya kenan. Contract tsakaninki da Ubangiji, wallahi zai biya ki. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi ba. Abinda ke wurinku yana karewa, na Allah baya karewa. Hijabai nawa ke gare ki? Wata ba ta da shi, a kai gida kaza. Kuma karki faɗa ke ce ne na bayar, ki ce a yi shiru, saboda wanda kika yi domin shi ya sani, ba sai an faɗa ba. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an. Allahu akbar. Amma muddin kika yi, kika ce ai ni ne, ai duk Ramadan in ya tsaya ni nake ba su ruwa a gidajen nan. Ok, dan jama'a ta ji kenan, aikin ki zai lalace. Balantana ki gori. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'an. Kar ku ɓata sadakarku da gori da ƙwaƙƙwara. Ƙuruciya kafin mu sake komawa, lafiya kafin wadata, kafin na uku faraga, kafin na huɗu faraga, na huɗu faraga kafin, ku gane Hausa mana, faraga, faraga kafin me? Kafin shagulgula. Abinda ake ce ma faraga, lokacin da baki da nauyin kowa a kanki, kai dai yaro ne tukun, ba mai tambayar ka kuɗin cefa ne. Kaga faraga kenan, ba mai cewa kawo kuɗin cefa ne. Ke yanzu yarinya ce a gaban iyayenki, ba ki da miji, ballantana yi min kaza, yi min kaza. Shine faraga. Annabi ce wannan faragar maza maza ka ci amfani shi. Kaga ba ma sai wannan ba, idan kika tafi asibiti misali, kina jira likita ya ce next, ba ka suke cewa ba?
Wani ya zo. To wannan jiran da kike faraga ne. Maza maza karanta Ƙur'ani. Allah kuwa, karanta Bakara ki dinga tilawa. Innal ladhina qalu rabb ki tayi misali. Faraga kenan. Ko ɗakin jarrabawa kafin a kawo question paper, takardar amsawa, faraga ce. Maza maza yi istighfari, yi salati ga Annabi, faɗi la hawla wala quwwata illa billah. Kina tura sako a asusunki na lahira ne. Da Allah in tambaye ku, asusu na duniya wanne kuka fi so? Credit ko debiting? Wanne aka fi so? Kun san credit ko? Wato ki ji wato kuɗi ya faɗo cundum a cikin jiki. Wanne ka fi so, ka ji kuɗi ya faɗo ko an cire? Kin san yanzu fa duk wanda ya ce ba ni account ɗinka, akwai daɗi wannan magana. Wallahi da daɗi. Ka ga ba ni account? A? Har ya fi zo ka ci tuwo daɗi. Ba ni account da daɗi. Domin in ya ce zo ka ci abinci, ni sun ce a bari baka account. Na jin sai abincin ko? To tun da yake haka ne kuwa, to ki yi ƙoƙari ki ci amfanin duniyarki. Ki kai ruwa. Ki ce da Allah a tafi AKTH ɓangaren misali 'yan haihuwa, na musu abinci a kai musu. Wace ce ku ce ba na so. Allah nake so ya da ni. Allahu akbar. Wallahi sadakar da ba a gaya wa mutane ba tana kawar da fishin Ubangiji. Ba laifi ba ne ki bayyana sadaka. In tubdu sadaqati fa ni'ma, amma wa in tukhfuha, in kuka bayyana sadaka madalla, amma ku ɓoye mana. Duk yana daga cikin ma'anar lura da Qur'ani. In ya ba da umarni a kiyaye mai faɗa. To wannan abu guda biyar. Ƙuruciya kafin lafiya, kafin wadata, kafin faraga, kafin shine kafin shagulgula zo su ta iyayenmu a baya ba sa wasa da lokacin 'ya'yansu. Su yi maza-maza, wasu wallahi suke koya musu haddan Ƙur'ani. Sukan ce kaga lokacinka kenan da kake da shi daga gare ni, kuma in na koya maka za ka yi alfahari da ni, ka ce uwata ce ta koya mai. To bai ki koya mai ba. Ka ji yara suna ashar a waje, daga gida aka koya musu. Suna tsallaka wuri suna cacace. Na tabbata wannan ba gida ba ne suka, kila miyagun abokanai ne.